Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon Tiyo da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 19. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku cikin shirinmu na wannan yammacin Talata wanda ni Ahmed Abba zan jagorci gabatarwa. 'Yan bindiga a Najeriya sun sake kai hari jihar Kwara tare da garkuwa da mutane, ciki har da mata masu juna biyu ɗauke da kuma ƙananan yara. Wasu majiyoyi na cewa Najeriya na yunkurin shiga tsakanin gwamnatin Yawunde da jagoran adawa Kamaru Issa Tchiroma Bakary da ke ikirarin lashe zaɓen shugaban ƙasa. Jagoran wato ƙungiyar ƙasashen Afirka ya buƙaci sabon tsarin tallafawa ci gaban Afirka. Jami'an Rasha da Amurka sun fara wata tattaunawar kawo ƙarshen yaƙin Ukraine a Abu Dhabi daidai lokacin da ƙasashen biyu ta Turai suka kai wa juna mummunan farmaki. To ga labaran bi da bi. 'Yan bindiga sun sake kai wani sabon hari a jihar Kwara ta arewacin Najeriya, inda suka yi garkuwa da mutane 11 a garin Isafa na ƙaramar hukumar Ekiti, cikinsu har da wata mace mai juna biyu da kuma ƙananan yara. Ga Nasiru Sani ɗauke da ƙarin bayani.
Rahotanni sun nuna cewar da misalin ƙarfe 6 na yammacin jiya Litinin ne 'yan bindigar da aka yi kiyasin yawansu ya kai 20 zuwa 30 suka shiga garin na Isafa, inda suke ta harbin kan mai uwa da wabi, lamarin da ya tilasta wa mutane tserewa don kuɓutar da rayuwarsu. Wani jagora a yankin da ya nemi a sake sunansa ya ce mutane 11 ne aka yi garkuwa da su, bakwai kuma daga cikinsu 'yan gida ɗaya ne. Ya ci gaba da cewa cikin waɗanda aka sacen akwai mai ɗauke da juna biyu da kuma mata biyu da ke shayarwa, sai kuma ƙananan yara a cikinsu. Sannan kwamishinan 'yan sandan jihar Takwara Adekimi Ojo ya tabbatar wa jaridar Daily Trust faruwar wannan lamarin. Satar mutanen dai da aka yi na zuwa ne cikin kwana ɗaya rak bayan da aka sako mutane 38 da aka sace a majami'ar Christ Apostolic da ke garin Ikuru lokacin da suke gabatar da ayyukan ibada.
Torotoni daga Kano da ke arewacin Najeriya kuwa na cewa 'yan bindiga sun yi garkuwa da akalla mutane takwas a wasu ƙauyukan Tsanyawa bayan hari da suka kaddamar a tsakar daren Litinin. Wani mazaunin 'yan cibi ya shaidawa jaridar Daily Trust cewa kimanin 'yan bindiga 50 kan babura suka shigo ƙauyukan cikin dare, inda suka yi ta harbi a kan iska, abinda ya sa mutane tserewa. Bayan dawarsu ne kuma suka tabbatar da cewa an sace akalla mutane 10, mafi yawa daga cikinsu mata. To shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Sanata Godswill Akpabio ya kaddamar da sabon tsarin yaƙi da ta'addanci na ƙasa, shirin shekaru 5 da zai gudana daga wannan shekara zuwa 2030. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da matsalolin tsaro ke ƙara ta'azzara a sassan ƙasar, ciki har da satar mutane. Ga Rukayya Abba Kabara da ta yi mana dubi kan wannan daftari.
A cewar Akpabio, an tsara daftarin ne ƙarƙashin cibiyar yaƙi da ta'addanci ta ƙasar bisa sanya idon ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro. Ƙudurin ya ƙunshi cikakkiyar hanya ta sabunta tsarin tsaro a Najeriya, inganta hukumomin tsaro da kuma gina ginshiƙan da za su riƙe turakun tsaro a ƙasar. To amma shin waɗannan sabbin tsare-tsare za su yi aiki? Tambayar kenan da na miƙa wa shugaban kamfanin tsaro na Beacon Consultancy, Kabiru Adamu.
Wayannan tanade-tanade a kansu ba wai su ba ne za su yi magance ta'addancin, hanya ce suka bayar na ga yadda ƙasa za ta bi. To abin da zai biyo baya shine irin tanade-tanade, wato policy kenan, ainihin ababen da ɓangarorin gwamnati, ɓangare na gwamnati. Kin ga misali yanzu ma'aikatar ilimi da kuma noma, agriculture kenan, sauransu, duk suna da rawa da za su taka a wannan. To a taƙaice dai sai sun ɗauki shi wannan taswirar sun mayar da shi policies.
Wannan dai ba shine karan farko da Najeriya ke yunkurin kawo ƙarshen matsalolin tsaro ta hanyar samar da dabarun yaƙi ba, amma abin tambayar shine menene bambancin na baya da wannan sabbi? Ga Kabiru Adamu.
A baya kusan gaskiya ita gwamnati ta fi baima ƙarfi ga tsari na amfani da ƙarfi, wato kinetic. To kusan wannan taswirar ta fi baima ƙarfi ga shi non kinetic din, kuma abin da ake amfani da shi ne smart, wato a san lokacin da za a yi amfani da ƙarfi a kuma lokacin da ba za a yi amfani da ƙarfi ba.
Sama da shekaru 10 kenan Najeriya na fama da matsalolin tsaro, to amma a baya-bayan nan ana ganin tsanantar matsalar da ke da alaƙa da garkuwa da mutane. Rukayya Abba Kabara, Lagos, RFI Hausa.
To Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da karuwar satar mutane da ake yi a yankin arewa maso tsakiyar Najeriya. Tana mai kira ga hukumomi da su ɗauki matakan gaggawa wajen daƙile hare-haren tare da kama masu aikata laifuka domin gurfanar da su gaban kuliya.
Mai magana da yawun ofishin kare hakkin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya Tamim Al-Kitan, wanda ya bayyana haka ga manema labarai a Geneva, ya ce sun kaɗu da tsananta garkuwa da mutane da ake yi a yankin arewa maso tsakiyar Najeriya. To daga ranar 25 kenan ga watan Nuwamba zuwa 10 ga watan Disambar kowace shekara ranaku ne da Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe don yin nazari a game da irin matakai da suka dace a ɗauka don kawo ƙarshen cin zarafin mata da ke fuskanta a rayuwarsu. Madam Kako wato Fatuma ita ce jagorar ƙawancen ƙungiyoyi da ke kare hakkin mata a jamhuriyar Nijar, ta bayyana mana matsayin wannan rana a gare su.
Ayyuka 16 na a hollara su a cikin duniya, a hollara su a cikin ƙasar Nijar, saboda kowa ya sa hannu cikin wannan kokoyi da ake yi na musguna ma mata da 'yan mata. Musguna ta fuskan réseaux sociaux yana ci mana tuwo a akushi, saboda shine yau an ci a tashi gaba ɗaya fuskan wannan abin da ake ce ma numeric, fasaha ta zamani, wannan talho, wannan internet da sauransu. To duk fuskan wannan ne aka ce mu tashi tsaye da saboda mu kama karhi, mu samu mu kare wannan hakin na mata. Cikin wannan action da ake na 16 akwai abin da muke ce ma sensibilisation kenan, mu huto mu wallara sanin mu da muka sani don mu maido mutane a fuskan hankulansu, mu samu mu kare su. In fuskan fannin aiki ne, in fuskan fannin makarantu ne na yara, tunda kun ga yau lalaci a cikin makarantun yara ma akwai shi, yanayin shan ƙwaya a cikin lakwal ne, yanayin abin da ba kyau mata ki ga mace da mace ko namiji da namiji ana lalaci, duk cikin irin wannan yanayin yanar gizo ne suke samun juna, suke samun labarin juna suke yi. Buskan ma'aikatan ne ma akwai, tun da yau ɗiya mace na buskan aikin ta ko mata aure kina buskan aikin ta, shugaban wurin sai ya ce a ai sai an yi kaza, ita ko ta ce a buskan wannan ma sai a hudda ki. To kin ga wannan ma musguna ma ne. Ɗakin aure ma ana bugu, ana zagi, ana kishin mata.
To rahotanni daga Najeriya na cewa ko kuwa Najeriya na ƙoƙarin shiga tsakanin gwamnatin Yawunde madugun 'yan adawar Kamaru kuma ɗan takarar shugaban ƙasa da ya ikirarin lashe zaɓe Issa Tchiroma Bakary. Ko Najeriya na iya kawo zaman tinkiya tsakanin Tchiroma Bakary da gwamnatin shugaba Paul Biya? Tambaya kenan da muka yi wa ambasada Muhammad Sani, tsohon jakadan Kamaru.
In abu ne mai yiwuwa to za ta iya. Najeriya ita kaɗai ma nake gani a Afirka za ta iya yin wannan.
Me yasa ka ce Najeriya ce kaɗai a Afirka kake ganin za ta iya sasanta wato waɗannan ɓangarori?
To don abin da ya sa yau ƙarfin Najeriya a Afirka ya kai ƙwaƙwalwa, za a ce ya kai inda ya kai. Kuma halaƙa da ake da shi, ka bar halaƙa na ƙasa da ƙasa, akwai halaƙa kuma na zamantakewa na jama'a. In kika duba jama'an arewa ai da jama'an arewa Najeriya da nan arewacin Kamaru, ai kaman jama'a iri ɗaya ne, kaman yadda jama'an kudancin Kamaru suke su kuma kaman su ma iri ɗaya ne da jama'an kudancin Najeriya. To ai kin ga komai za a iya.
Ambasada Muhammad Sani, tsohon jakadan Kamaru. To kamfanin haƙar ma'adanai na ƙasar Canada Barrick Mining ya sanar da cimma sabuwar yarjejeniya da gwamnatin Mali don ci gaba da aiki a cibiyar haƙar zinari na Luna Gonduko da ke ƙaddamar da wato takaddama a kai tun shekarar 2023. Kamfanin ya amince da aiwatar da sabuwar dokar haƙar zinari ta Mali wadda ke ƙara haraji tare da baiwa gwamnati kaso mafi girma a ribar da ake samu.
RFI.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Angola João Lourenço, wanda ke jagorancin ƙungiyar ƙasashen Afirka AU, ya buƙaci a samar da sabon tsarin bayar da rancen tallafawa ci gaban Afirka wanda zai amfani ƙasashen nahiyar fiye da tsarin da ake yi yanzu haka. Da ke wato Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Kiran da shugaba Lourenço ya yi a taron shugabannin Afirka da na ƙasashen Turai a Angola na zuwa ne a daidai lokacin da ake samun karuwar ƙasashen Afirka waɗanda tattalin arzikinsu ke fuskantar barazanar durƙushewa a dalilin nauyin bashi. Wannan ce ta sa shugaban ƙungiyar ta AU wakiltar ɗaukacin nahiyar Afirka wajen yin kira ga manyan ƙasashe da kuma hukumomi masu bayar da lamuni da su gaggauta samar da sabon tsarin hada-hadar kuɗaɗe tsakanin ƙasashe masu arziki da matalauta, ciki har da aiwatar da sauye-sauye na sassauta musu nauyin bashi da kuma sauƙaƙa musu biyan rancen da yawansa ke neman yi wa tattalin arzikinsu shakar mutuwa.
To mayaƙan RSF a Sudan sun amince da shiga yarjejeniyar tsagaita wuta ta watanni 3 a yankin Sudan ko a yaƙin Sudan Domin bayar da damar shigar da kayayyakin agaji, yayin da dakarun gwamnati suka ƙi amincewa da wannan batu. Hauwa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugabannin ƙungiyar RSF a Sudan sun sanar a jiya Litinin cewa sun amince da shiga yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin Sudan bayan shugaban Amurka Donald Trump a makon da ya gabata ya ce zai shiga tsakani don kawo ƙarshen rikicin. Ƙasashen Amurka da haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Masar da kuma Saudi Arabia da aka fi sani da Quad su ne suka gabatar da shirin tsagaita wutar na watanni 3 biyu bayan tattaunawar zaman lafiya da aka gudanar. To sai dai jim kaɗan bayan RSF ta sanar da amincewa da yarjejeniyar, ta ƙaddamar da harin jirage marasa matuƙa kan sansanin sojin Sudan. Wannan na zuwa ne kwana guda bayan dakarun gwamnatin ƙasar sun ki amincewa da tsagaita wutar, inda ta caccaki sanya Daular Larabawa cikin masu shiga tsakani, ganin yadda aka jima ana zarginta da goya wa mayaƙan RSF baya. Ko da yake Daular Larabawar ta yi watsi da zargin, har ma ta ce ba ta da burin da ya wuce a kawo ƙarshen yaƙin na Sudan.
An gaida Hauwa. To wani jirgin sama ɗauke da kayan agaji na ƙungiyar ƙasa da ƙasa ta Samaritan Purse ya yi hatsari a jihar Unity da ke Sudan ta Kudu a wannan Talata, inda ya kashe dukkan ma'aikatan jirgin uku da ke ciki. Mataimakin daraktan ƙungiyar Samaritan Purse a Sudan ta Kudu, Bikram Rai, ya ce jirgin wanda Nari Air ke sarrafawa na ɗauke da tan 2 na kayayyaki daga babban birnin ƙasar Juba zuwa ga mutane da ambaliyar ruwa ta raba da gidajensu. Ƙasar Tanzania ta soke bikin ranar 'yanci na kai kenan da ya kamata a yi a wata mai zuwa bayan kiranye-kiranyen magoya bayan 'yan adawa da na gudanar da gagarumar zanga-zanga kan kisan gillar da aka yi wa wato masu tarzoma a ranar zaɓe. Firaministan ƙasar Mwigulu Nchemba, wanda ya bayyana haka cikin wata sanarwa jiya Litinin, ya ce kuɗaɗe da aka ware don kashewa bikin na ranar 9 ga watan Disamba za a yi amfani da su wajen samarwa al'umma abubuwan more rayuwa da aka lalata a lokacin zanga-zanga. To wakilan Amurka da Rasha sun yi wata tattaunawa a birnin Abu Dhabi na haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a wani sabon yunkuri da gwamnatin Donald Trump ke yi na kawo ƙarshen yaƙin, yayin da Rasha da Ukraine ɗin suka ci gaba da kaiwa juna hari. Ga Shamsiya Haruna ɗauke da ƙarin bayani.
Sakataren Rundunar Tsaron Amurka Dan Driscoll ne ya jagoranci tattaunawar, wadda Mr. Trump ke fatan za a kai ga kawo ƙarshen yaƙin da aka kwashe shekaru ana gwabzawa tsakanin ƙasashen da ke makotaka da juna. Wakilan Amurka da Ukraine dai na ƙoƙarin cimma manufofin da suka tunkara kan shirin zaman lafiyar, inda har yanzu ba a warware wasu manyan batutuwa ba, kuma Ukraine na fargabar amincewa da yarjejeniyar bisa sharuɗan Kremlin. Ba a fayyace ainihin yanayin tattaunawar ba, sannan babu masaniya kan kowane ne ke jagorantar tawagar Rasha. Abinda bayanai ke nunawa shine manufar Amurka a kawo ƙarshen yaƙin a cikin wannan wata. Manufofin da Amurka ta zo da su sun haifar da fargabar cewa gwamnatin Trump za ta iya sanya Ukraine ta sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiyar da za ta amfani Rasha kaɗai. Shirin ana ganin zai buƙaci gwamnatin Kiev ta miƙa ƙarin yankuna, ta amince da takaita sojojinta, sannan ta ajiye mafarkinta na shiga ƙungiyar tsaro ta NATO, sharuɗan da gwamnatin Kiev ta daɗe tana ƙin amincewa da su.
To shugaban Faransa Emmanuel Macron na shirin maido da tsarin aikin soji na sa kai sakamakon karuwar fargabar yaƙi daga ƙasar Rasha sama da shekaru 30 bayan watsi da tsarin tsaron na sojojin sa kai a ƙasar. Majiyoyi da ke da masaniya kan matakin sun shaida wa AFP cewar shugaba Macron zai sanar da sabon tsari ne yayin wata ziyara da zai kai wani sansanin soji a kudu maso gabashin ƙasar ranar Alhamis mai zuwa. Matakin da ke zuwa sama da shekaru 3.5 kenan tun bayan da Rasha ta kaddamar da mamayar Ukraine, wadda Macron da wasu manyan jami'ai ke ganin akwai barazanar da za ta iya afkawa wannan ƙasa. Hukumar kula da walwalar mata da 'yan mata ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce cikin mata 83,000 da aka kashe da gangan kenan a faɗin duniya a bara, 50,000 daga cikinsu abokan zamansu ko danginsu ne suka kashe su. Sabon rahoton haɗin gwiwar ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya kan miyagun ƙwayoyi da laifuka da hukumar kula da mata da 'yan mata ya nuna cewa ana kashe akalla mace ɗaya a duk minti 10, kwatankwacin mata ko 'yan mata 137 kenan da ake kashewa a kowace rana. Rahoton ya ce kashi 11 cikin 100 ne na maza ake ke mutuwa kenan ta wannan hanya wajen abokan zamansu. Aman wutar dutse da aka fuskanta a ƙasar Habasha wato karon farko cikin shekaru 12,000 ya tilasta dakatar da tashi da saukar jiragen sama a Indiya sakamakon yadda tokar da ta fito ta turnuƙe sararin samaniyar ƙasar. Wasu jirage kuma an jinkirta tashinsu yayin da wasu kuma suka sauya hanya a yayin da tokar dutsen Hayli Gubbi kenan ya soma bazuwa a tekun Maliya.
Dutsen ya yi aman wuta ne a ranar Lahadi karo na farko cikin kusan shekaru 12,000, wanda ya fitar da hayaƙi da ya yi tsawon kilomita 14 zuwa sararin samaniya.